Taya ni mu ji littafi na. Taya ni mu je, taya ni mu ji mai sauraro, taya ni jin littafi na. Taya ni mu ji mai sauraro, taya ni jin littafi na.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Bilkisu Abdullahi Masu ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin naku mai farin jini na Tayani Muji. Shirin Tayani Muji shiri ne da kan karanto muku littattafan Hausa domin ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Kuma har yanzu muna nan a karatun littafin nan na Darajar ‘'Ya'yana, wanda shahararren marubuciyar nan Halima K. Mashi ta rubuta. A shirin da ya gabata mun kwana ne a inda muka ji cewa
Ƙwanƙwasa ƙofa ne ya tashe ni, na zo na ce wane ne, ya ce Ibrahim ne. Na ce ai ya rufe ɗakin ya tafi da muƙullin. Ya ce ba komai, ai ga wani muƙullin, me kike da buƙata? Na ce ba komai, akwai abincin da ya zo mana da shi jiya da daddare ya ishe ni. Ibrahim ya ce to shikenan. Ina jin takun tafiyarsa na zauna a gurin don tsabar takaici. Ba ni ma da ranar tafiya kenan, ba ni da ranar zuwa gida. Shi kam daidai wannan lokacin yana gidan Alhaji Auwal cikin falon su inda yake sauraron bayanai daga bakin Hajiyar.
To nan muka dakata, yanzu kwa shirin namu zai ɗora.
Inda suka yi da 'yan fashin da suka kira ta, ta ce kamar yadda kai zato za su kira, to sun kira ni yau da safe. Ali ya ce da misalin ƙarfe nawa? Ta ce 8:30 daidai. Suka ce kuɗi suke so, naira miliyan 3.5. Sun ce in har ba a samu kuɗin ba zuwa jibi za su kashe yaron, kuma sun ce ba sa son jami'an tsaro su shiga cikin lamarin, kuma ba a son a nemi rage. Me kika ce musu? Ta ce ni dai duk abin da suka ce da ni to nake ce musu kawai. Ya gyara zama. Ina suka ce a kai musu kuɗin? Wani filin golf ne. Ina lambar wayar da suka kira ki da ita, Hajiya? Ta ɗauko wayar ta fito da lambar. Ga ta nan. Ya amsa ya ɗauki lambar sannan ya fita harabar gidan yana sanar da CP halin da ake ciki. CP ya ce ka tafi da layin kamfanin da layin yake, in ya so ka kai musu a bincika mana magani. Ali ya ce to shikenan. CP ya ce maza ka tafi da shi, ka tabbata ka yi abin da ya dace da wuri, don za su iya cire layi ko kuma an jima su kira da wani layin daban. Ali ya ce an gama sa. Sai da ya je ofis ɗin Usman sannan ya tuna da Sadiya. Bayan sun gama magana akan abin da ya kai shi, dama Usman ɗin a can yake aiki, sannan ya ce ina madan, ka maida ta gida ko? Ali ya yi tsaki sannan ya ce wannan yarinyar mai shegen tsoron tsiya, kuka ta yi ta min na barta na tafi abuna. Ka san ni bana son shashanci da ɓacin rai. Idan ka tashi don Allah ka tafi ka ɗauko ta ka kai ta gida, don ni ko ganin ta ma bana son yi, haushi take bani. Usman ya yi murmushi sannan ya ce kai mata uzuri, ka san yarinya ce sai a hankali. Kai matsalata da kai kuma saurin fushi. Usman da ya taƙaice ba tare da ɓata lokaci ba ya sanar da manajan su. Nan take aka suma gudanar da bincike akan lambar. Sun gano cewa layin a yanzu baya kan waya, amma sun haɗa komai yadda da an ɗora shi kan waya za su gane inda mai layin yake. Nan take kuma ya kira CP ya masa bayani. CP ya ce good job, ka ƙara zage damtse, in kuma kana buƙatar ƙarin yara duk ka sanar da ni. Yes sir, Aliyu ya ce. Daga can ɓangaren Sadiya kuwa, na idar da sallah azahar kenan sai na ji alamun ana buɗe ƙofa. Fata na Allah ya sa ya Aliyu ne, insha Allah yanzu zan ba shi mamaki. Sai dai kash, yana buɗewa sai na ga ya Usman. Ya ce tattaro kayanki mu je gida. Na ɗauki jakata da mayafi sannan na gaishe shi, ya amsa tare da cewa ki kwaso lemukan mana. Na ce na ƙoshi da su. Ya ce to ai ke ka yi ma iya tsaraba, ko kina nufin gidan ogan ba a baki komai ba duk da cewa kin kwana? Ya tambaya cikin zolaya. Na dawo na ɗauko har na taya ni, sai a lokacin na ga Ibrahim da suke magana gajere ne baki. Sai da muka tsaya a wani sto ya ƙara min tsaraba. Muhaddatar manzani matar oga ta ce a ba ma iya. Da zan fita na ce masa na gode, ya gaida Anti Abida. Ya ce za ta ji, sannan ya ce ki saki jikinki don kada gane cewa ba a can kika kwana ba. Ina yin sallama iya tana zaune. Cikin faɗuwar gaba na isa gurinta ina yi mata sannu. Ta amsa fuskar ta a ɗaure, jikina ya sanyi, na yi ƙarfin halin cewa iya kin ganni sai yanzu ko tun da yaya kai ni ya Aliyu bai zo ba har sai da na kwana, wai suna aikin wani kes a hannunsa. Iya ta ce kai madalla. Da jin haka sai na yi shiru don na san zance na bai shiga iya ba. Na miƙa mata leda. Gashi, in ji matar ogan yaya ɗin, wai in kawo miki tana gaida ke. Sai na ga iya ta yi murmushi ta girgiza kai sannan ta ce an gode. Tun lokacin dai ban samu bakin magana ba sai ɗaki da na shige na kwanta. Har yanzu haushin kaina nake ji, da na sani na bi umarnin mijina. Gashi wadda nake ƙi don ita bata yarda da ni ba, kuma na yi imanin ko da me zan rantse mata ba za ta taɓa yarda da ni ba. Aliyu ya yi nasarar kama ɗan fashin nan tare da taimakon masu layuka.
Wato network na waya. Dan 'yan fashin sun yi amfani da layuka daban-daban. Ya kama ogan tare da wani yaronsa guda ɗaya. Jim kaɗan bayan an basu kuɗin sun saki yaron. Sun ɗauki hanyar Kawo, da alamun za su bar Kaduna ne. Ya harbi tayar motar su, sannan ya harbi ogan a ƙafa. Sauran sun gudu, shi kuma ɗayan yaron tsayawar da ya zai ɗauki kuɗin daga boot ɗin motar shi ya kawo Aliyu ya nasarar kama shi. Wannan gagarumar nasarar ta sa aka ƙara wa Aliyu girma daga ASP zuwa DSP, inda aka tara 'yan jaridu suka yaɗa a kafafen yaɗa labarai. Duk kwanakin nan da aka ɗauka sam Aliyu baya shiga harkata. In na gaida shi zai amsa, amma ko kallo ban ishe shi ba. Haka nan har ɗaki na same shi don in yi masa murna kan ƙarin girmar da ya samu. Amma sai ya ce don Allah na fitar masa daga ɗaki, baya son gani na. Har iya tana ce min Allah ya ƙara, tunda na bada kaina ba lokacin da ya dace ba. Ai ya zama dole in juri wulaƙanci. Ba ni da hujjar yin musu, dole in yi shiru. Gadan gadan ya tada aikin gidansa, da alamu ya samu kuɗi. Ranar wata Asabar bai fita da wuri ba. Ya ce iya ta shirya ya kai ta ga gida. Ya kammala komai. Ta ce in shirya mu je. Ya ce ba zan bi shi ba. Sai da suka shirya sannan sun fita hanya, sannan ta so mai masa faɗan me yasa yake yi wa marainiya haka. Ya ce iya ba ta jin magana ne. Gara ma ki mata faɗa tun yanzu don ba zan ɗauki gaddama ba. Yarinya sai taurin kan tsiya iya, ban isa in ce ta yi abu ba ta yi. Sun je, iya dai ta yi ta santin gida. Ta ce gobe sai a kawo kayanta ko? Ali ya ce to amma na ɗaki na an jima zan kwaso su har da TV da su rediyo. Ke ma na sai miki taki TV. Ta rinƙa godiya kuwa. Washe gari maƙota da ƴan uwa tare da matan yayyenmu suka je suka yi mini jere, da daddare kuma aka yi mini rakiya. Iya ta yi mini faɗa sosai kuma ta ƙara nanata min cewa tunda ni na dage da sanya Aliyu, lallai in lallaɓa in bi shi, sannan kuma in yi haƙuri da dukkan wasu halayensa don ba ta son ka mata wani ƙara'i. Sannan ta sa mana albarka tare da yi mana addu'a. Kowa ya tafi sai ni ɗaya na yi sallar isha da shafa'i da wuturi, sannan na yi wanka, kwalliya sosai ne, duk da cewa ina cike da fargaban zai kalle ni ko ba zai kalle ni ba. Amma ya kalle ni to me zai faru? 10 da wani abu na ji an ƙwanƙwasa ƙofar gidanmu. Da sauri na je na buɗe, shi ɗaya ne sanye kuma da kakinsa na ɗan sanda. Kenan shi abokai ba za su rako shi ba kamar kowane ango. Na amshi kayan hannunsa, jaka ce da leda, tare da yi masa sannu da zuwa. Ban zaci zai amsa ba, amma ga mamaki na sai na ji ya amsa. Ina mamakin halin ya Aliyu sosai, tamkar ba shi ne yake gaba da ni ba. A baki dai ya ta bani kazar da ya shigo mana da ita. Duk fargaba ta cika ni, amma haka na yi ta sha har sai da ya ga kamar zan yi amai ya ce kin ƙoshi? Na ce eh. Mun yi sallah inda ya dafa kaina ya mini addu'a kamar yadda sunna ta tanada. Ba mu jima da kwanciya ba aka kira sallah, ya tafi masallaci, ni ma na yi tawa sallar a gida. Na so kwanciya, amma sanin cewa zai fita da wuri yasa na shiga kicin don haɗa abin kari. Lokacin da ya dawo zaton shi zai same ni a kwance, sai ya ganni a kicin. Ji kawai na an ce min a'a, ba za ki je ki kwanta ba madam. Na gaida shi ya amsa, ya ce na je na yi bacci don ya san ina jin bacci. Na ce ba komai, in ya fita ai zan kwanta. Tare muka karya, tun ina jin kunya har na saki jikina. Tun daga ranar komai tare muke yi, wata masifaffiyar soyayya yake nuna min har na dinga mamakin sa. Sati na biyu na yi fari fiye da da, fatata ta goge amma na rame sosai. Ɗan almajirin da ya samo min shine ke min aiki. Kullum sai na saka mai abin da muka ci ya kai ma iya. Ranar da na cika sati 2 ranar iya ta zo, duk inda na iya tana bi na da ido. Bayan na bata ruwa da abin taɓawa sai na zauna kusa da ita. Ina cewa iya, na yi kewarki sosai wallahi. Kefa? Ta ce Sadiya, kewa ai ba a magana, amma kuna zaune lafiya da yayan naki ko? Na ce lafiya lau iya, yaya na ji da ni, baki gani ba kamar ba shi ba. Ta ce Sadiya, ni sai na ga kin rame, kina cin abinci kuwa? Na ce ina ci mana iya. Wasa ƙofar gidan da aka yi ne? Na ce gashi nan ma ya dawo. Da sauri na je na buɗe, na ce masa iya ta zo. Ya ce tana nan? Na ce eh. Ya zauna sannan na zame na bar sa suna gaisawa da iya. Na kawo masa ruwa da abinci. Ya ce my size, ba zan ci abinci ba. Dama na zo ne in duba ki kawai dan na kira wayar ki na ji ta a kashe. Na ce yanzu aka kawo ta, ka kuma san batir ɗin wayar baya riƙe caji. Ya ce haka ne, zan dai canja miki wayar nan kowa ya huta. Iya ma in sai mata sabuwa. Ta ce ni yanzu ga danga an ka haɗa ni da waya ai ban san yaya zan yi da ita ba. Na ce za ki iya mana. Mun gode yaya. Ya murmushi tun kafin a siyo. Na ce ai na san tun da ka furta za ka aikata. Iya ta ce ga danga kai na ga kayi bulbul ka ƙara ƙiba. Ita kwa 'yar tawa duk ta rame. Anya ga dinga kwa kana kulan min da yarinya? Ya kalle ni. Ashe ba ni kaɗai nake ganin wannan ramar tata ba. To ko asibiti za mu je ne iya? Na ce yaya ni fa ba abin da ke min ciwo. Sai kawai mu je asibiti to mu ce mi? Ya ce rama ai ciwo ne my choice, za su baki maganin da zai saki ƙiba. Iya ta ce ni dai na zaci ko rigima kuke yi. Ya ce haba dai, ai 'yar taki yanzu tana biyayya kuma duk ta ji faɗan da kika yi mata, duk ta daina wasu halaye nata. Iya ta yi murmushi sannan ta ce haka nake so, Allah ya muku albarka. Da ba ku ‘'ya'ya na gari. Yaya ne ya amsa da amin tare da ɗago haɓata. Iya ta ce, bari ni dai na tashi na tafi. Na je ɗaki na ɗauko 1000 na ce, iya gashi, ina kika samu kuɗi? Na ce in abokan yayan sun zo waɗanda suka bani su nake ajiyewa, kuma ko da na bashi sai ya ce in ajiye abuna tun da ni aka ba, kuma ni ko katin waya shine yake samu. Ta amsa tare da ce min to Allah ya amfana. Na ce iya da kin ɗan bari sai ɗan jima sai ki tafi. Yaya ne ya harare ni, ke zaki mata aikinta a gida? Na ce cikin shagwaɓa, to ba ina kai mata abinci kullum ba? Ai yana isar ki ko iya, ko kina dafa wani? Ta ce har ma in rage in ba wani Sadiya, sai dai duk da haka ina yin girki saboda almajirai ko 'yan ciranin maƙotanmu. Na ce har yanzu iya kina ci da su? Iya ta ce wanda ka bayar shine naka Sadiya. Na ce to ki tsaya zan yi da yawa sai in sa miki, kin ji iya. Ali ya kawo hannunsa ya ɗan mintsini gefen cinyata tare da cewa sauran aikin ke zaki mata? Iya ta nufi hanyar fita tana faɗin Sadiya ye na kina in zauna shi kwa ga danga korata ma yake yi. Allah sarki. Da sauri kuma cikin dariya ya ce la iya ni fa ban kore ki ba, ni ma yanzu zan tafi, na zo duba ta ne kawai, ku yi zaman ku ni bari na tafi. Duk muka sa dariya. Iya ta ce a'a 'ya'yan nan ni dai na ji daɗin yadda na same ku haka, fata na Allah ya kau da sheɗan a tsakaninku. Ta buɗe ƙofar gidan ta fita, ya bi ta, ni kuma na mata alƙawarin zuwa in yini in kwana biyu. Bayan ya dawo daga yi mata rakiya ya same ni ina gyara gurin, ya maƙalo ni ya ɗago fuska ta ya ce sarai kin san abin da ya dawo da ni shine kike roƙon uwar iya ta zauna ko? Gabana ya faɗi amma sai na yaƙe tare da cewa ba haka ba ne ba. Muka nufi ɗakinsa. Na rasa duk lokacin da yaya zai zo mini da wannan batun gabana sai ya rinƙa faɗuwa. Na kasa sabawa, ko shi ke sa ni rama oho. Ƙawaye na duk wadda ta zo sai ta ce min na rame. Haka Aisha ma ta damu ta san dalilin da yasa nake wannan ramar. Na dage ni kuma kan cewa wallahi ba komai, tunda bai kyautu in faɗa mata yanayin mijina ba. Mun je asibiti, likitan shi ma ya sha mamakin jin cewa ban da wata matsala kuma babu inda ke min ciwo amma na rame haka. Sai dai ya rubuta min magunguna masu sa cin abinci, amma duk da haka sai a hankali. Wani dare Anty Abida da Usman sun kawo mana ziyara, muna ta hira. Sai Ali ya kawo batun ramata. Aka ɗan yi zancen har Usman yana tsokana ya ce ina tsoron kishiya ne, wa in daina tunani, abokina ke kaɗai ce a gurinsa. Na dariya sannan na ce na san haka, shi ma kuma ya san hakan. Ya Aliyu ya yi dariya, my choice, ban miki alƙawari ba fa. Na ce yaya kai ma ka san ko baka min alƙawari ba kai nawa ne ni kaɗai ko? Abida kuwa ta ja ni bedroom ɗina muka zauna bakin gado ta kalle ni. Man me yake damun ki ne Sadiya? Na ce wallahi ba komai Anty Abida. Ta ce ki faɗa min, ban sani ba ko zan iya taimakon ki. Na shiru ina nazari, can na ce anti ba komai Allah, sai dai ina zaton ko dan yaya yana da, sai na kasa faɗa kuma na shiru. Kin san Allah anti, yaya ba shi da haƙuri, har ta kai da na gan shi na dawo gabana sai ya rinƙa faɗuwa. Ta kaɗa kai, au daman shi ne kawai, amma wannan ai ba wani abin damuwa ba ne Sadiya. Da farko dai ki daina tsorata har ki ji gabanki yana faɗuwa, ki sa a hakan a cikin aikin da ya zamar miki dole. Aure bauta ne, in za ki yi sallah gabanki na faɗuwa ne? Na ce mata a'a anti. Ta ce aikin gida fa? Na ce mata a'a. Ta ce wannan ma sai ki sa shi cikin dolenki tunda zama ne ba na ƙari yanzu ba, gashi ba ki son kishiya. Ta yi dariya, sai dai zan faɗa miki wasu abubuwa da za su taimake ki, ɗauko biro da takarda. Na ce to. Na tashi na ɗauko memo, ta soma bayani kamar haka. Duk ta zayyano min duk abubuwan da ake buƙata. Ta ce in rinƙa haɗawa kullum da safe da yamma ina sha. Kin ji ɗaya kenan. Na ce eh na rubuta anti. Ta ci gaba da cewa ki samu kankana ki dinga yawan shan ta har da ƙwallon. Na ce gashi kankana bata dame ni ba. Ta zaro ido, to ai ko ya kamata da dame ki, kuma kya iya ma yayyanka ta ki zuba mata madara ki dinga sha har da ƙwallon. Sannan akwai farfesun ma da za a rinƙa miki na kan akuya, kullum ki rinƙa shan shi, sai dai ba za ki zuba mishi mai ba. Maimakon man sai ki zuba mishi man riɗi ki cinye abinki. Haka kuma za ki samu garin dabino ki fasa ƙwai da madara ki juye ki rinƙa sha. Ni ce wai zan iya wannan kuwa? Ta ce ki gwada, tun gobe za ki sa ya nemo miki, amma kar ki faɗa masa dalilin ki na san kayan, kawai ki ce masa dai za ki yi amfani da su. Kan batun ramarki kuwa ki canza abin kari. Da me kike karyawa? Na ce tea ne sai bread da ƙwai, wata ran in kunu da ƙosai ko kuma taliyar yara da ƙwai. Ta ce ki koma cin dankalin turawa da agada ko doya da kuma ƙwai, inda hali har da farfesu. Shayi kuma in zaki sha ya kasance ya ji shuga da bota da madara, ki zuba sosai yayi kauri ki sha. Sannan ki dinga cin abincin rana, shi ma bacci yana sa ƙiba. Sannan ki dinga baccin rana, shi ma bacci yana sa ƙiba sosai. Sannan da daddare ki ci abinci sosai, kin ji? Na ce to anti, na gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka miki da alkhairi ya bar zumunci. Ta ce ba komai, ke dai kada Ki wasa, in kin yi su duk da kyau, na tabbata sai kin dawo neman wasu ma nan gaba. Ko da yake ban faɗa miki ba na tafin hannu. Kin san hannu yana ɗaya daga cikin abu mai mahimmanci. Ki samu zaitun ki kwaɓa da shuga ta narke, kullum in zaki kwanta ki dinga shafawa a hannuwanki, sannan ki dinga shaɓawa a kan leɓenki. Na ce to, na gode sosai anti. Sallamar yaya ce ta katse mu, ya ce me ta baki kike mata godiya? Na ce abubuwan ƙarin ƙiba ne wanda zan rinƙa karin kumallo da su. Ya kalli Abida, au dama zaki iya wannan taimakon amma kika share mu. Nan muka sa dariya har da shi. Ya ce to mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ta ce ba wani abu ba ne ba wannan ai har da za a mun godiya, kai dai ka dage da siyowa. Ya ce to insha Allah. Ko su kenan kuɗin za a siya, menene da menene za a siya? Ni ce na rubuta zan nuna maka. Ya murmushi, to da kyau. Ki zo, aboki ya ce za ku biya ta gidan yar uwarki ko? Ta ce eh wallahi. Tare muka miƙe, na shiga duba duba mai zan bata. Turare na bata mai kyau, na ce ta kai wa Ummul Khairi. Kafin ya dawo daga taka masa har na rubuta abin da ta ce na rinƙa karyawa da shi. Ya ce a gada da dankali sai da safe. Na yi godiya da cewa to Allah ya kai mu yaya. Cikin satin kuwa na haɗa dukkan wani abu da Anti Abida ta faɗa mu na shiga amfani da su. Kafin wata ɗaya na ga canji sosai. Yanzu bani da wata wahala. Duk wata ɗawainiyar da mijina ya zo min da ita ina iya kula da ita. Sannan na duka murjewa ina ƙara ƙiba abin ban sha'awa. Shi kanshi yayan wani sabon ji da ni ya sake yi. Komai tare muke yi in har yana gida, ni da shi mun zama abu ɗaya. Ko tare ne sai ya tabbatar ba na cutarwa ba ne. Haka ni kuma ina bin shi sau da ƙafa. Da ya nuna min yana son abu, tun kafin ma ya furta nake saurin yi masa. In kwa na fara abin sai ya gundure shi. Duk abin da kwa bai so ina ƙoƙarin ganin cewa na kiyaye shi har abada. Shimfiɗar da muka yi wa rayuwarmu ba zan iya bada labarin ta ba. Kowa yana mamakin mu tamkar mun shafa shekaru 10 muna soyayya kafin mu yi aure. Muna cikin wata 3 iya ta matsa masa wai sai ya maida ni makaranta. Fam ɗin NCE ya siya mun. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa na zama ɗaliba a makarantar horar da malamai da ke Rigacikun. Aliyu ya ce ya zama dole in nemi abin hawa ko dan ke. Na ce Allah ya baka iko yaya. Ba da jimawa ba kuwa ya mallaki motarsa daidai ta talaka. Don haka ba ni da wata matsala. Sai dai saboda yanayin aikinsa ya ce in ya sami lokaci zai dinga koya min. Na ce to. Ban jima ba kuwa na iya mota. Sau da yawa ni nake kai shi gurin aiki in dawo sannan in tafi makaranta. Kai yaya yana nuna min dukkanin wata gata. A lokacin ji nake babu matar da ta kai ni sa'ar zuwa duniya a zamaninmu. Wata safiya na farka da zazzaɓi, mura, ciwon kai da sauransu. Gashi ranar yaya baya gida, ba a gida ya kwana ba saboda wani kes da ke hannunsa. Bana kiran shi inda yana gurin aiki, amma shi in ya samu lokaci yana kira na. Ina ƙudundune akan gado na ji ringing ɗin wayata. Da ƙyar na lalubo ta na ɗago na ɗaga. Ya ce my choice, kin tashi lafiya? Cikin wata murya na ce lafiya lau. Ya ce me ya same ki na ji ki haka? Wani ɗan kukan shagwaɓa ne ya suɓuce min, na ce zazzaɓi. Nan fa ya rikice, sai gashi a gida bayan minti 20. Ban yi ko wanka ba ya sa ni a mota sai asibiti. Gwajin farko kuwa ciki ya bayyana. Murnar da ya Ali ya dinga yi ita ce ta rinƙa bani mamaki. Kula da tarairaya ina ganin su gurin Sweet Ali da iya. Cikin ya sa ni yin kyau duk da na sha wahala kafin ya ƙwari, amma dai na yi shir abuna yanzu. Sannan na yi ƙiba gwanin ban sha'awa. Lokacin da cikin ya tsufa sai kuma na kumbura, abin da ya matuƙar ɗaga hankalin yaya, duk da cewa likitan ya ce babu wata matsala. Cikin haka kuwa aka canja wa yaya wajen aiki zuwa jihar Kogi. Ranar da ya zo min da maganar kwa na sha kuka, duk da ya zaci dama zan yi rigima, bai tsammaci haka ba. Ya ta lallashi na da cewa Sadiya my choice, ki kwantar da hankalinki. Ai duk matar mai kaki irin ɗan sanda ko soja dole ne ta kwana da sanin akwai yawon zaga duniya. Ban zaci zan daɗe haka ba, ba tare ma da an canza ni zuwa wani gari ba. Na shafa ciki na, yanzu baka nan zan haihu kenan Sweet Ali. In ka tafi she yaushe zaka dawo? Ya ce da na samu sarari zan zo na ganki. Na kwanta na ce ni dai zan bi ka gaskiya Sweet Ali, ka ji yayana. Ganin yadda na rikice sai ya ce to shikenan mu tafi tare ko? Na ce ta, sannan na yi shiru. Ana gobe zai tafi ya je suka haɗa baki da iya. Na zage ina ta haɗa kaya har yana taya ni. Sai ga iya ta yi sallama. Na ce Sweet Ali, dubi iya ta zo kamar ta san za mu je yi mata sallama. Iya ta shigo har cikin ɗakin ta kalli kayan da akwatuna ta ce wannan kwalai ma ce ko kuma me? Iya, kin manta gobe ne za mu tafi can jihar Kogi da yaya? Kin san an tura shi can fa. Iya ta ce za ku tafi ko zai tafi wani a ciki? Ina za ki da wannan ƙaton cikin ga kumburi Sadiya?
Anya kina da hankali? Na kalli yaya wanda ke ta aikin jera min kayana a cikin akwati, ni kuma ina kwasowa daga cikin wardrobe. In kallo na yi sai da na ce yaya, ya kalle ni. Na ce wai ka ji kuma wai ba tare za mu je ba in ji iya. Ya ce eh a'a aikin ji saboda cikin ki ne. Na ce cap ɗija, ni kam wallahi ba zan zauna ba yaya. Iya ta ce lallai Sadiya ba inda za ke yar daɗi miji ko ni yanzu ma zuwa ne in tafi da ke gidana. Yaushe za ki bi mutum ga tsohon ciki ki ce za ki bi shi har jihar Kogi? To ba da ni ba wannan shashancin. Na saka kuka, iya sororo tai tana kallo na, shi kuma sai ya tashi tsam ya dawo kusa da ni. Iya ki je gida zan kawo ta. Iya ta miƙe, ai ba wani abin lallashi bane ba. Kaga ka sake ta ma ka ƙara shirga mata wata ƙarya. Ke yanzu ko cewa aka ki bi shi kya bi shi in dai kina da hankali. Ni dai na ci gaba da kuka na. Iya dai ta tafi tana cewa sai ki ta yi. Tana fita ya ce min haba my choice. Ni ma na lura fa iya abin da ta faɗa gaskiya ne kuma ta fi mu gaskiya. Ki bari in kin haihu sai mu je, in na zo zan tafi da ke. Yanzu kin ga dole in je in ga yanayin gurin kafin. Na ce yaya daman na san cewa baka damu da ni ba. Can na san daman baka so na. Ya ce haba in ji waye? Waye ce miki bana son ki? A zaman da muka yi baki fahimci irin matsanancin son da nake miki ba my choice. Na ce to me yasa zaka tafi ka bar ni? Ya ce ina can ne amma na rantse miki zuciyata da hankalina wallahi suna tare da ke. Yanzu ni da ke kin ga duk bamu san yanayin da haihuwa take zuwa da shi ba. Gashi yanayin aiki na ba na zama bane, bugu da ƙari bamu san kowa ba. In haihuwa ta zo miki bana kusa yaya kenan? Na shiru a raina na tabbata haka ne, amma damuwa ta ɗaya yaya zai kasance shi kaɗai, gashi kuma ina tsoron matan zamanin nan. Ya ce au dama duk don wannan abin ne, na miki alƙawarin ba zan kalli kowace ƴa mace ba da sunan so ko wani abu. Baki tuna baya ba? Kin san ni bana kula kula ƴan mata, na tsare kaina kuma Allah ya tsare ni, ba wannan a raina kin ji? Ya ce to yaya za ka yi? Ya ce yaya kwa zan yi Sadiya, zan ci gaba da azumi ko can daɗin ma shi na rinƙa yi irin na Annabi Dauda, in na yi yau sai gobe in huta. Kada ki damu, ki kyautata min zato a duk inda nake. Ba ni da sha'awar aikata ƙazamin laifi wanda zan sa rayuwata cikin tasko Sadiya, Ubangiji ya fushi da ni. Na dube shi, na yarda da kai mijina, kuma ni da kai mutuwa ce za ta raba mu. Zan jira dawowarka amma za ka dinga yawan kira na ko? Ya ce ke ma na yarda ki kira ni a duk lokacin da kike so. Na ce to amma dai mu kwana abin mu a nan, da safe in ka tafi sai na tafi nima. Ya ce sammako zan yi. Na ce eh duk da haka yaya. Ya ce shikenan sai mu je da daddare mu kai kayan ki ko? Na ce eh. Hakika yayana wato Sweet Ali ya tafi ya bar ni da tsananin kewarsa. Kafin ya kai kuwa mun yi waya ya fi sau 10. Haka nan na haƙura na saba da kwana ni ɗaya. Daren wata Lahadi na farka da matsanancin ciwon ciki da baya. Kafin in tashi iya kuwa yaya na soma kira. Ya ɗaga a ruɗin ce yaya zan mutu ka yafe min. Na da wayar saboda wani irin ciwon mara da ya turnuƙo min. Kalamai na suka farkar da iya. Ta zo tana cewa haihuwar ce Sadiya? Yaya kuwa ya kashe waya ya sake kira a ruɗe. Iya ta ɗaga wayar. Ya Aliyu ya ce a cikin tsananin tsoro, iya dan Allah ku je asibiti kin ji? Ta ce wai dama kai ta kira? Ya ce eh. Iya ta ce kada ka damu, insha Allahu za ta haihu lafiya. Ta kashe wayar ta tube ni, ke yanzu dan iya shege sai ki kira shi yana wata uwa duniya, gani baki tashe ni ba. Na ce iya shine fa ya ce in zan haihu in faɗa masa. Ta ce sai ki biye masa ai. Nan da muka yi asibiti Allah ya kawo min da sauƙi, cikin minti 20 na haifi 'yata ƙatuwa fara sal, amma kamanninta sak da babanta. Haka kowa ya
Aro masu iya magana kan ce laifin daɗi ƙarewa. A nan za mu dakata ta cikin karatun littafin nan na Darajar ‘'Ya'yana, wanda shahararriyar marubuciyar nan Halima Kemashi ta rubuta. A madadin wanda yake tace mana shirin a na'ura, ku ji shi rangadadau, wato Ahmad Umar Musa, ni Bilkisa Abdullahi Masu da nake kasancewa da ku a cikin shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Ammasco Radio akan mita 90.7, gaskiya tushen nasara.
Taya namiji littafi na.